Da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin. Muhallin shahid shine al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace al'umma yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwadu al-wudud al-wulud fa inni mukhatirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku yi aure mata masu ƙaunar ku kuma wanda suke yawan haihuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Ma'ana idan kai tarbiyya a yaro, ka bashi abin da ya kamata ka bashi na kulawa don ka tabbatar da shi akan tarbiyya na addinin musulunci, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da shi. Amma idan baka masa tarbiyya mai kyau ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ba zai alfahari da shi ba. In aka samu ɗan ƙwaya, manzon Allah zai alfahari da shi? Sai alfahari da shi ba, saboda me? Saboda bai tsaya akan turbin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ba. Sai zama Allah subhanahu wataala ya rufe sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana a wancan satin dangane da cewa lalle turo annabi wannan daga cikin mafi girma ni'ima da Allah madaukakin sarki ke wa bai. Sannan wannan al'ummar khassa na daga cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki mata ita ma sai turo mata annabi daga cikin ta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle Allah subhanahu wata'ala yayi ni'ima a mu'minai ta yadda ya turo musu annabi daga cikin su, yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, yana karanta musu ayoyinsa sannan kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sannan yana sanar da su alkitabu wal hikma, wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Wadda kafin a turo musu wannan annabin suna cikin bata mabayyani, kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Wannan yake nuna cewa lalle Allah madaukakin sarki ya yi ni'ima a al'umma ta yadda ya turo masa annabi wanda zai zo ya karantar da ita, ya sanar da ita abin da Allah madaukakin sarki ke so ta aikata, ba dan komai ba sai dan in ta aikata wannan aikin zai zama ta kuɓuta a gurin Allah subhanahu wataala, ta shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah madaukakin sarki ya turo shi da dukkanin halittu, ya zama rahama kuma ya zama mai gargaɗi da kuma mai bishara a mutane. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadira, ba mu turo ka face ya zama ka zo a matsayin na kowa daga cikin mutane, kana mai gargaɗi kuma kana mai ma'ana bishara, kana mai gargaɗi ga duk mutumin da ya tafarkin shirka, ga duk mutumin da ya bi kafirci, da ya bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na wahayi ba, sannan kuma kana ma'ana bishara ga mutumin da ya bi tafarkin shirya, tafarkin tsira, tafarkin da ka zo da shi da cewa zai shiga aljanna. Dan haka wannan yake nuna cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an turo shi ne a kowa tun daga farkon lokacin da aka turo shi har zuwa tashin alkiyama, kamar yadda hadisai masu yawa suka bayyana, kamar yadda suka zo a cikin littattafan suna. Kenan wannan yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga kowa ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta aljanu an turo shi zuwa gare su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wadda wannan yana nuna cewa lalle su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne ko mai bishara ne a gare su, kamar yadda Allah yake ga mana cewa wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinn يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله zuwa ƙarshen ayoyin. Suka dawo suna wa'azi a mutane, suna gaya musu cewa ku amsa kiran ɗan aikin Allah kaza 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 zai kuɓutar da ku daga shiga wuta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Ahqaf. Kaga wannan yake nuna cewa da mutum da aljan duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an turo shi a matsayin annabi a gare su. Malam ya ci gaba da cewa faj'alahu akhir al-mursalin, sai Allah madaukakin sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine cikamakin annabawa, ya zama shine annabin ƙarshe, manzo na ƙarshe wanda bayan shi babu wani manzo. Bashiran wa nadira, yana gargaɗi, yana bishara, sannan kuma yana mai gargaɗi a mutane. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, sannan yana mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da izinin Allah din. Wa sirajan munira, sannan kuma Allah madaukakin sarki.